Jama'a, Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci. Ruƙayya Muktar Abubakar daga tashar Amharic TV Najeriya ke karanto muku labaran duniya.
Da kuma Nuhu Abubakar Dambuwa.
An yaba ma gwamnan jihar Sokoto Alhaji Dr. Ahmad Aliyu Sokoto FCNA akan tausayawa ma'aikatan jihar Sokoto da yake yi. Kwamishinan ma'aikatar kimiyya da fasaha Farfesa Attahiru Ahmad Sifawa shine ya bayyana hakan. Attahiru Sifawa ya ce gwamnan jihar ya yi abin da za a yaba domin samun ingantacciyar rayuwar al'umma. Farfesa Attahiru Ahmad Sifawa ya ƙara da bayyana jin daɗinsa akan yadda Ahmad Aliyu ke mulkin. A ranar Asabar ne shahararren ɗan kasuwa Aminu Ɗantata ya rasu yana da shekara 84 a duniya. Babban sakatare kuma jika gare shi Mustapha Abdullahi ya bayyana wa manema labarai yadda marigayi ya gudanar da rayuwarsa da kuma abubuwa na musamman da ba zai taɓa mantawa da shi ba.
Attajirin Najeriya Aliko Dangote ya bayyana cewa bai kamata a ce masu satar kuɗin talakawa suna kai kuɗaɗen a ƙasashen Turawa ba. Dangote ya ce babu ƙasar da ba a sata, amma bambancin misalin ƙasashen Asiya da na Afirka shine idan sun saci kuɗin suna zuba jari da su ne a ƙasashen su maimakon kaiwa ƙasashen Turawa. Dangote ya ce ba wai yana ƙarfafawa jami'an gwamnati satar kuɗin talakawa ba ne, amma yana da kyau su san da cewa kamata ya yi su riƙa amfani da kuɗin cikin gida maimakon kaiwa ƙasar waje don ci gaban ƙasar. Sabon shugaban riƙo na jam'iyyar APC Abubakar Dalori ya bayyana cewa ba sa fargabar haɗewar da wasu 'yan adawa ke shirin yi a Najeriya. Diori ya kuma bayyana shirye-shiryen da za su yi bayan ya gaji Abdullahi Ganduje. Shugaban Iran Masoud ya sanar da cewa ƙasarsa ta yanke hulɗa tsakaninta da hukumar da ke hana yaɗuwar makamin nukiliya a duniya. Ya bayyana cewa Iran ta ɗauki matakin ne saboda sun fahimci hukumar na nuna son kai da ɓangaranci kan ƙasashen da suka kamata su mallaki makamin nukiliya. Wani rahoto da ke bayyana cewar tsohon gwamnan jihar Kaduna kuma tsohon ministan Abuja Mallam Nasiru El-Rufa'i ya bayyana cewar wasu manyan 'yan siyasa daga faɗin Najeriya sun yanke shawarar ɗaukar jam'iyyar African Democratic Congress (ADC) a matsayin sabuwar jam'iyya don ƙalubalantar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekara ta 2027. A cewar El-Rufa'i, jam'iyyun da suka shafe shekaru suna mulki kamar PDP da APC sun gaza cika alƙawuran da suka ɗauka ga 'yan Najeriya, kuma lokaci ya yi da za a fito da sabon salo na shugabanci wanda zai farfaɗo da ƙasar. El-Rufa'i ya ƙara da cewar sun gama nazari sun fahimci cewar Najeriya na buƙatar sabon tsari. Jam'iyyar ADC za ta zama wata hanya mai tushe domin tabbatar da mulki na gari da jawo sauyi na gaske. Tinubu da jam'iyyarsa ta APC sun gaza. Wannan matakin na El-Rufa'i da wasu jigajigan siyasa na zuwa ne bayan sauya shekarar Alhaji Atiku Abubakar zuwa jam'iyyar ADC, lamarin da ke ƙara tada ƙura a siyasar Najeriya. A halin yanzu jama'a da dama na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu kan wannan sauyi da ke nuna alamar ƙawance tsakanin manyan shugabannin na tsoffin jam'iyyun adawa da masu faɗa a ji a APC da PDP.
Iyakacin labaran kenan tare da ni Ruƙayya Muktar Abubakar daga tashar Amharic TV. Ma'assalam.